Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Kishi a Tsakanin Zub da Jini. Na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Riyal Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ka gama ka je ka ƙara ganin juna kai da Aisha Farida. Ta faɗa tana riƙe Hisnul Muslim kamar zai yi kuka, ya ce, "Umma, yanzu ƙato da ni sai na je zance, kuma kin gariya ban ɗauki kowa a PA ɗina balle na tura shi ya hira." Allah ya kare min kai, ta faɗa tare da mutsuka idanuwanta saboda ƙaiƙayin da yake yi mata. Kina fama da ciwon ido amma kina karanta littafi. Gobe insha Allah za mu je a duba idanun. Ka fara zuwa ka ga Aisha Farida tukunna. Miƙewa ya hankali ya wuce ɓangaren su yayi wanka, sannan ya zo ya shirya cikin kaftani, wando dark green, riga fara. Sai kamshi yake yi, ya fito ya mata sallama. Yana fita ya isa ƙofar gidansu, tsayawa ya kira ta. Ba ita ta ɗauka ba. Bayan an ɗauka aka ce ga ta nan fitowa. Oke, ya ce. Bayan kamar minti 5 ta kira shi. Zagin ƙare dangi ta yi mishi. Wani irin tafasa ran shi ya zunzurutun ɓaci. Sannan ya fito. Sannan ta fito tana ta zabga mishi rashin arziki. Tana gamawa kuma ta koma cikin gida abinta. Bai ce komai ba sai washe gari mun fita da Umar shagon salon. Ya ajiye ni ya tafi. Ban shiga shagon ba wasu yan iska suka tare ni. Hajiya Farida uwar daba, shiga motar ko kuma mu baki mamaki. Bayan mun harbe mutanen da ke cikin shagon mun ɗora miki nauyin kashe su. Ba musu na bi su, buɗe mun ƙofar suka yi na shiga. Ina shiga suka rufe mun fuska. Yanda suka ta yawo da ni tare da gudun bala'i ya sa ni dafe goshina har suka tsaya a wani guri wanda ban sani ba. Buɗe ƙofar suka yi za su shiga da ni har cikin gidan suka zaunar da ni. Ku cire mata, muryar shi ta dake ni. Wajen gudun minti 15. Takowa ya gabana tare da jan stool ya zauna yana kallon cikin idanuwana. Nawa kika ba Umma da da za ta baki aure na? Dan na san kin rasa miji ne yasa kike son aure na. Kura mishi ido ne raina a ɓace amma ban ce mishi komai ba. Kina ta bibiyar rayuwar mu ni da matata, yanzu kuma kin takura Umma ta nema miki aure na ko? Ko ba haka ba? Na haka zan baki kuɗi gobe Juma'a wargaza auren. Maganar Hajiya da Umma ne ya dawo min. Ki yi haƙuri, na san ne miki dole, amma idan na mutu kin yi aure wallahi na sauke nauyin da aka bar min. Idan kuma kika ga ba kya so, gobe insha Allah za a dakatar da auren. Ta faɗa tana share kwalla. Tausayinta ya kama ni, da iyayena suna raye su masu yi mata biyayya ne, yanzu da ba sa raye ni ce zan mata. Zan auri Ahmad ko dan na nuna mishi bai isa yayi abin da Allah ya nufa ba. Kuma ina gama kafta mishi rashin mutunci, daga nan sai na kashe auren. Zan ce da Umma ya sake ni ya ce in dawo. Ki yi haƙuri, na turo miki shi ban gaya miki ba. Aisha Farida, na duba na ga ke ce zaki iya bani ruwan gidan Ahmad, kuma na yi imani da Allah zaki iya, shi yasa Allah ya cusa min ƙaunar ki. Wallahi saboda halinki nake ji kamar dan ke na haifa Ahmad. Amma ki nazari sosai dan Allah, duk abin da zai faru kar ki rabu da shi. Zancen umman shi ya ƙara dawo mini. Murmushi ne domin yanzu na samu abin da zan gaya mishi ya jawo shi na. Kai da ka damu da Umma, kai da ka damu da Umma, to amma ita ta yi mun gwanjanka. Me zan yi da sauran wata jaka? Wallahi ka tambayi Umma, roƙo na arziki ta na aure ka domin ka saba lamba. Ke a ayin labai ka kira ni Mrs. Rais, ka ƙara kira na da wata ke, saboda shi ya san me a tsakaninmu. Duk yanda ya so mu yi faɗa na ki, ba wai bana jin zafin abin da yake min ba ne. A'a, kawai ina son na cusa mishi bakin ciki ne. Cikin mugun tsokana na ce mishi, Rais, ka san yanda zaka haukace duk ranar da ka taɓa ni? Kamar ya kifa min mari yake ji tare da zakalkalewa yana bala'i. Kallon shi nake ina dariya domin yanzu na samu yanda zan na cusa mishi bakin ciki a ruwan sanyi. Na ga ya gama balbale da bala'i. Da ya ga zan maida shi mahaukaci, juya bayan shi ya tare da ajiye wayar hannunsa. Sannan ya juyo yana kallo na cikin wani irin duba wanda ya saka jikina ya kama rawa. Kai hatta hantar ciki na kaɗa take, balle balle kuma yanda na ga ya juye mani fuskar nan ta koma kamar ta dodanni. Can matsowa ya kusa da ni ya fara cire botirin rigar shi. Me ya haka? Zan baki abin da kike buƙata ne. Ka gani ba ya iska bace, dan haka ka shiga hankalinka.
Murmushi ya sanna ya ce, da na gaya miki zan lalata miki rayuwa ai baki yarda ba ko? Akan mai zan yarda? Kai tsaya, wai ina tsaye ne zaka lalata min rayuwa? Ina numfashi zaka yi min fyaɗe? To shikenan ma ji magani an binne tsohuwa da ranta. Na faɗa raina a matuƙar ɓace. Ai kuwa zata yi ko ina cikin matan nan wanda idan an to musu za su razana. Yaga ina tsaye a gaban shi ko girgiza ban yi ba. Ganin haka ya sa shi ƙyale tare da juya ya bar falon yana jan tsaki. Oho dai, ni ma na gyara zaman mayafina. Can mutanen da suka ɗauko ni suka shigo suka maida ni shagon salon ɗin da suka ɗauko ni. Wani irin tsanashi nake ji kamar zan cire zuciyata na huta. Zan auri Ahmad domin na koya mishi hankali. Duk abin da yake ji da shi na dama shi na shanye. Sai na juya mishi tunanin shi daga nan har zuwa lokacin da zan fara. Zan kawo ƙarshen zama da shi, kuma sai na shanye duk abin da ya min na wulakanci tukunna, hakan zan cika burina. Da wannan na shiga shagon aka gyara min kaina tare da min jallalle da baki. Na yi kyau sosai. Sako ne ya shigo wayata, na duba a hankali kafin na ja tsaki. Ina miki maraba da amsa aure na, amma sai dai da yi miki alƙawarin sai kin gudu da kafafuwanki yarinya. Za ki gane baki da hankali. Ko da yankar naman jikina za ka yi sai na baka abin da baka zata ba, sai na shayar da kai mamaki. Daga gobe zan fara amsa sunan Mrs. Ahmad Bala Ra'is, idan ka isa ka dakatar da amsa hakan. Jefa wayar ne tare da barin gurin a Nafef na koma gida. Na isa na ga 'yan Chadi sun iso. Ban bi ta kansu ba, na haka cikin fara'a na shiga cikin su. Dan rashin adalci ko walima ba a shirya min ba. Haka na gama yawo na sai mutane ne suka shirya min fati da daddare. Ina zaune ana min kwalliya, sako ya shigo min. Idan kika sake na ji labarin kin fita gurin fatin nan, sai na ɓata miki halittar fuskarki. Da alamu baka san wace ce zaka aura ba. Zan fita idan ka isa ka hana ni. Babu wanda ya san haka, dan haka ne shiru a wuna na fita fati. Cikin ƙunar rai ya shiga masifa har gurin fatin ya zo, dan dole suka sani na bishi. Yana kawo ni ƙofar gida ya fito tare da finciko ni na faɗa a ƙasa. Aure babu fashi Ra'is, ko zaka kashe ni sai an kai maka gawa ta gidanka ka sallace ta. Na gaya maka. Sai na baka mamaki a rayuwarka. Ni ma kuma haka sai na baki mamaki a rayuwarki, wawuya karuwa kawai. Kura mishi ido ne sannan na miƙe tare da cewa kuma haka zaka aure ni ba? Na faɗa ina juya mishi ƙuguna. Juyawa ya tare da dukan motar ya faɗa ciki. Ina shiga cikin gidan na faɗa ɗakina tare da sakaki na fashe da kuka. Abu ɗaya ya lalata min rayuwa. Yau da ban zama haka ba zai wuya Ra'is ya ci gaba da kira na karuwa. Haka na sha kuka na kwantawa shegari ban buɗe ƙofar ba har wajen ƙarfe 2. Ranar da ba zan manta ba a rayuwata shine ranar Juma'a ƙarfe 2:30 aka ɗaura aure na da Ahmad Bala Ra'is. Ɗaurin auren da ya kafa tarihi domin a ƙurarren lokaci ya gaya wa abokanan shi na majalisa. Ai kuwa ɗaurin auren ya samu halartar mai girma gwamna, sarkin garinmu tare da bagauda da jama'ar shi. Lokacin da ya ji ɗaurin auren Ra'is da Aisha Farida, kallon Ra'is yayi wanda jikin shi ya masifar sanyi. Abba, Allah ya sanya alkhairi, ya faɗa yana murmushin takaici. Akan me zai mishi haka? To me yasa bai gaya mishi ba? Aisha Farida zai aura shine sai ya rufe mishi? Ina ɗaki ina kuka, kakannina suka saka ni a gaba. Na je ne wanka, na shiga aka turo min mai kwalliya, ita da Khadija da kayan fitar ɗaurin aure. Wai zai shigo gaida yan uwan ummi na. Lokacin da ya shigo kuwa har an gama min kwalliya, haka na fita kai na lulluɓe da mayafi. Aka fara ɗaukar hoto. Gashi nan kowa ya gani ya san yar gata ce domin wuyana da hannuna tare da kunne na na gwalagwale komai aka saka. Har kaina an saka mini. A hankali nake tsaye ya taho aka shiga ɗaukar hoton mu har da 'yan jaridu. Sai da ya gama sannan ya sunkuyar da kanshi daidai kunne na ya ce min, ranar da aka ɗaura min aure da Halima, tsabar murna na rasa inda zan saka kaina. Kuma daren amancin mu sai da na ji kamar zan saka ta a cikin kirjina rufe ta saboda tsafar su. Me kika ajiye min na wannan daren? Ko da yake 'yan siyasa maza da mata sun riga sun kwashe komai. Wani irin yar na ji a jikina kafin na buɗe idanuwana ina murmushi sun yi jajir na ce mishi, kuma haka zaka so ka kwanta da ni ba? Saboda ko ba komai na riga na zama matarka, kuma duk yanda nake so haka zan yi. Sannan na yi alkawarin idan na so gidan ko hannuna ka taɓa sai ranka ya ɓaci, balle kuma ka kai da jikina da yake tsone maka ido. Wallahi Ra'is ba zan yi kafara ba sai ka yi kuka a kaina.
Na janye fuskata ina murmusa mishi domin iya haka sai da na ga jikin shi yana kirma kuma hankali na ya kwanta tunda bakin shi bai da linzami na ma bai da birki. Na haka mu zuba ni da shi shege kafasa. Fita yana mai raba musu kuɗi. A raina na ce riya yake yi ba dan Allah yake yi ba, su ba sani ba sai wani karɓa suke. Kawai ina daurewa ne, amma ni kaɗai na san irin abin da nake ji. Haka aka yi 'yar ƙaramar liyafa a unguwarmu wanda matasan unguwarmu suka shirya min. Gurin ya ƙayatu kuwa domin duk wanda ya ga gurin sai ya yi magana. Bayan sallar isha'i dangin ummi na suka yi min nasiha, Hajiya kamar ta san nufin da yake cikin raina. Nana Aisha, dan Allah ki zauna a ɗakin mijinki. Idan kika yi min haka kin gama min komai. Na san kina da ƙuduri a ranki, zamanki da Ahmad shine kwanciyar hankalina. Kar ki manta tun kina yarinya kike abin da kike so. Ban taɓa hana ki ba. Yau ina roƙon ki arziki ki zauna a ɗakin aurenki. Rike hannunta ne hawaye na zuban min, insha Allahu na faɗa mata ina kuka. Haka aka fitar da ni har mun iso waje na koma ɗakin da gudu na faɗa kanta ina kuka. Da ƙyar aka ɗaga ni a jikinta, ina son Hajiya. Yau gashi aure zai raba ni da ita, sai na ji kamar yau aka kawo ni gurinta. Umar ne ya riko ni tare da saka ni a motar da Ahmad ya turo a ɗauke ni. Sannan 'yan uwan ummi na da na abba na suka shiga aka nufi gidan shi da ke GRA. Muna isa aka wuce da ni sashin Umma. Cikin farin ciki ta miƙe da saka hannu ta amshe ni. Shigo da kafar dama. Haka na shigo ta kai na har bakin gado tana faɗin ya addu'a kafin ki zauna. Na yi sannan ta zaunar da ni. Ki haƙura da kukan na haka. Wani irin daɗi dangi na suka ji don ba zata yanda ake gaya musu akan Umma ya kai haka ba. Na haka suka ce mata, Hajiya ga yarki mun kawo miki. Da fatan za ki riƙe ta kamar 'yar cikinki. Insha Allah ta faɗa tare da kallona tana murmushi. Haka suka tafi suka barin da ita. Basira da Khadija ne a ɗakin. To ba ni da ƙawaye, haka muka kwana gurin ƙarfe 3 na dare ya mafarkin wai ana ta bin mu. Da ƙyar muka ƙwace a hannun wanda yake bin mu. Muna tafiya motar mu ta kama da wuta. A firgice na farka tare da yin addu'a. Sak irin mafarkin da yayi kenan shi ma ya tashi abin da ya zo mishi. Ya shiga ban ɗaki ya alwala tare da ɗauko sallah ya fara yin nafila. Ni ma haka ina cikin sallah Umma ita ma ta shigo. Ta ga ina sallah ta fita. A ranar babu wanda ya rintsa sai bayan sallah asuba wajen ƙarfe 6 bayan na idar da azkar da karatun Alkur'ani. Haka ya saka Umma ƙara yarda da auren sha'anin Ubangiji ne, ba shirin ta ba ne. Da safe ya shiga falon Umma ya gaishe ta yana zaune. Umma, yau za ku yi wani sabon abu ne? Ito buɗar kai ne, ta bashi amsa. Haka to bari na gani, ya faɗa tare da miƙewa ya fita. Zuwa can ya dawo da kuɗi ya ajiye mata. Abinda zaki buƙata sai ki yi. To Allah ya buɗa. Sannan ya koma ɗakin shi. Tun jiya take neman Bagauda ya ki ɗaukar kiran. Ya ki ɗaukan kiran shi, duk yanda ya so ya mishi magana abin ya ci tura. Na haka wajen ƙarfe 10 ya fita cikin dakakkiyar shadda ya isa ofis ɗin jam'iyyar GDP ya zauna a gaban Bagauda. Abba, wallahi zaka iya tambayar Aisha Farida, ba ni na ce ina son ta ba. Aura mini ita kai kuma wallahi ban san ita aka ba bani ba. Zaka iya tambayar ta kaji idan ƙarya nake. Gani yanda yake ta rantsuwa ya sa Bagauda jin natsuwa ran shi kafin ya ce mishi, to Allah ya tabbatar da alkhairi, idan ka ga ba za ka iya zama da ita ba za ka sako ta ko? Iya ba dama ba zama zan yi da ita ba insha Allah, nan da wata 3 zan sako ta. Shi ma saboda kar Umma ta yi fushi da ni ne. Ya yi kyau, ka kyauta, don haka ka saka ido akan abin da yake faruwa domin na fara fuskantar wasu matsaloli a kanka. Insha Allahu, ya miƙe yana yi mishi godiya. To ba sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.